A taƙaice dai, shi wannan circular da aka wayi gari da ita jiya, wadda babban bankin ƙasa ya sa wa hannu a jiya kenan ranar 6 ga wata. A circular ce da ta fito za ta assasa wani sabon caji da aka ƙirƙiro don kare laifuffukan da ake yi na yanar gizo-gizo, wato abubuwan da ake cewa cyber crime. Shi wannan ɗin ya samo asali ne daga wata doka da Majalisar Ƙasa ta sa wa hannu ta a shekarar 2024. Kuma ana sa ran zai fara aiki ranar nan da sati 2 kenan. Wannan abin idan ya fara aiki yana nufin an ƙara tursasowa da mutane ƙarin caji da ake yi na ma'amala da bankuna. A taƙaice yana nufin cewa duk wata transfer da ka yi tsakanin banki da banki, to za a caje ka kashi ɗigo biyar, wato 0.5% na wannan kuɗin. Kuma su wannan kuɗin za su zama a ƙarƙashin kulawar ofishin babban mai bawa shugaban ƙasa shawara akan tsaro, wato Office of the National Security Advisor. Akwai abubuwa da aka cire wannan daga kansu wanda su ba za a caje su ba. Kamar yadda circular ta fito, ta fito da wajen guda 16. Waɗannan 16n sun haɗa da idan ka yi transfer daga account ɗinka wanda duka account ɗinka ne na wasu bankuna, ko kuma idan an da karɓar bashi da biyan bashi, sannan da biyan albashi, sannan kuma da transfer daga bankuna zuwa babban bankin ƙasa, da kuma idan ka ajiye kuɗaɗe a bankuna, da kuma account da suka shafi fansho da wanda suka shafi kamfanonuwan da ba don riba ba, da kuma waɗanda suka shafi harkokin ilimi na jami'o'i da duka sauran makarantu. To duka waɗannan an cire su daga cikin wannan cajin. Amma ban da wannan, duk wata transfer da za ka yi daga zarar wannan abin ya fara aiki, to za a caje ka kashi ɗigo biyar a cikin ɗari, wato 0.5% na shi wannan kuɗin.
To shin wannan caji da za a yi ya shafi irin bankunan intanet da muke amfani da su kamar su Opay kenan?
Eh, haka ne. Kamar yadda circular ta nuna, ya haɗa da dukkan bankuna da sauran ma'aikatu masu ta'ammali da kuɗi, sannan kuma da duka sauran kafofi da ake amfani da su wajen yin payment, waɗanda ake cewa payment service providers. To idan an fassara wannan da Hausa, kaga ya haɗa da gaba ɗayan bankuna da sauran ma'aikatan da suke ta'ammali da shiga da fitar kuɗi, da kuma su waɗannan payment service providers ɗin wanda suka haɗa da su Opay, Moniepoint, PalmPay da duk sauransu. Circular ba ta cire kowanne daga cikinsu ba. Circular ta nuna kowanne. A ƙarshe ma ta yi magana cewa duka wata ma'aikata da take ƙarƙashin kulawar babban bankin ƙasa, to ana umartar ta da ta fara cire wannan abun nan da kwana 14.